Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Tafi cikin wannan littafi na 'Yar Basaja, wanda yau muke cikin kashi na 18 kuma kashi na ƙarshe. "Janna! Janna! Janna!" ta faɗa har sau uku cikin ɗimauta. Daidai lokacin kuma suka sha kwana, ai wani masifar a hukace ta bi bayan su tana ci gaba da kiran sunan Janna ɗin. Daidai lokacin su ma suka shawo kwanar, su Haidar ne da Ruwan da Mom, wanda ta matsa musu akan su kawo ta wurin yarinyar da ya kaɗe daga tashinta daga baccin da ya ɗauke ta bayan asuba, kasancewar tun jiya da ta faɗi bata farka ba sai cikin dare. "A'a, wannan ba Ummul Janna bace? To ina kuma za ta?" Ruwan ya tambaya da mamaki ganin wurin da Ummul ta nufa. Haidar bai iya bashi amsa ba sai bin bayan ta da ya ganin haka su ma suka rufa mata baya. "Dakata!" Ummul ta faɗa da ƙarfi lokacin da ta yi kwanar da kuma wani irin sauri ta ƙarasa wurin. Duk da mutumin ya ƙi tsayawa, amma kukan da Janna take tana kiran sunan Ummu tun lokacin da ta ga Ummul ɗin shine ke ƙara tashin hankalin su Firdaus. Ita kam Dr. Hamna ta fi kowa shiga tashin hankali. Da wani irin sauri Ummul ta ƙarasa tare da fisgo Janna daga kafaɗar mutumin, da hakan ya sa shi yin taga-taga zai yi ƙasa domin tashin mace shi. Ita kuma ta yi amfani da wannan damar wurin ƙwace Janna daga hannunsa, sannan ta juya fusace tana duban matan biyu da suka tsaya cirko-cirko. Daidai lokacin su Haidar suka ƙara wurin, sai suka tsaya ganin ikon Allah. "Baiwar Allah, menene haka kuma zaki zo ki ƙoƙarin tayar mana da hatsaniya a nan?" Dr. Hamna ta faɗa cikin boron kunya. Ita kwa Firdaus tsaban tashin hankali ma kasa magana ta yi. A daidai lokacin kuma a bazata ta jiyo muryar Ra'im yana faɗin, "Umma Ibra, me kuma kike a nan?" Ra'im da ya daɗe da ƙarasowa asibitin, kasancewar daga wurin aiki yake, yasa bai sanar da Firdaus ba kasancewar Ifra zuwa yanzu har gado aka bata a asibitin domin ana neman mai bada koda. Fitowa daga ward ɗin da aka kwantar da ita har zai wuce, kamar kuma an ce ya juya, sai ya hangi matarsa Firdaus, duk da ta rufe fuskarta da mask, amma ya gane ta. Mamaki ne ya kama shi ganin ta a wurin, dan shi san bai ma lura da Ummul da ke gefe ba. Hankali tashi Firdaus take duban Ra'im da ya ƙaraso wurin, tsabar rudewa da ganin sa a wurin ya sa ta rasa abin faɗa. Sai ta hau kame kame tare da saurin cire mask ɗin fuskarta, jin wani uban zufa da ta rasa daga yadda yake yana barazanar su mata ita. "Eh, na'am my dear, dama ka zo ne?" "Eh, na zo tun ɗazu, aiki nake jira. Na ga test ɗinki kin ce an samu masu bada ƙodar, ashe ma tare kike da likitar." Ya ƙare maganar yana mayar da dubansa zuwa kan Dr. Hamna da zuwa lokacin sai ido kawai take bin su da shi, da man Allah Allah take ta samu hanya ta tsere daga wannan bala'in da ke shirin faruwa, don ta aikinta take. Ita ko Ummul shiru tai tana ƙaro fuskar Firdaus kallo cike da nazari, tamkar ta santa haka take ji, sai dai ta kasa tuna kowa ina ne. Haidar kam kasancewar matar ta bashi ba bai tsananta ba, sai ba ayarin yan kallon abin da ke faruwa da ganin yadda za ta kaya. "Eh Mahdiya, an samu mai bada kodar, sai dai wannan matar ta zo za ta tayi mana da hatsaniya nan. Jiya da ta riƙe yar ta hana mu wuce." Firdaus ta samu kanta da faɗin haka wa Ra'im, ta nemi masa nuni da Ummul ɗin. Ko da wasa bata kawo a tunaninta Ummul ɗin ita ce mahaifiyar Janna ba, hujja ta da kayan asibiti ta ganta. So ta yi tunanin ko hauka ko kuma ruɗewa ne yasa ta riƙe yar a matsayin nata. Duk da cewar ajiya da daren da ta saka aka bincika mata background ɗin Janna, ta matsa sai ta ga hoton mahaifiyarta ba. Dan ita ma yar sai yau kuma ɗazun ta ganta, kuma sannan ba wani kallo na zo a gani ta yi mata ba. Jin bayanin da Firdaus ta yi ya sa Rahim juyawa a nutse domin ganin matar da Firdaus ɗin take nufi. Kwatsam a bazata idanunsa suka yi kyakkyawan arba da fuskar Ummul da aka yi kattare. Ita ma daidai lokacin ta ɗago domin ganin mahalokin da take tunanin matsayin miji yake wurin wannan makirar matar. Dan tsaban tashin hankali yasa bata ɗauki muryarsa ba. Domin a 'yan maganganun da ta ji sun yi, ta riga ta fahimci sace Janna ɗinta akai domin aiwatar da mummunan manufa, kuma da alama mijin bai sani ba. An dai haɗa baki ne da likita da kuma wannan azzalumi da ya sato mata ya. Bakinta ne ta ji yayi nauyi lokacin da ta yi arba da fuskar yayanta mafi soyuwa a gare ta, wato Ra'im. Sai ta kasa furta komai, ta zuba masa ido kawai, yayin da kwakwalwarta ta hasaso mata kenan dai shine mijin wannan ke shirin cutar mata da ya. Shi ma Ra'im ta ɓangaren sa kusan hakan ne yasa ko da kwakwaran motsi ya kasa yi, bare har ya samu zarran magana tun lokacin da idanunsa suka yi arba da Ummul da ko a mafarki bai tsammanin ganin ta nan kusa ba. Duk da yana da kyakkyawar yaƙini a kan tana nan raye bata mutu ba, kamar yadda su Momi Raihana suke faɗa domin gusar da al'amarinta. "My dear, ka gani fa yanzu nan muka yi waya da mahaifiyar yarinya, ta riga ta amince har ma ta saka hannu akan kyautar kodar yarta da za ta ba wa Ifra. Sai kuma ga wannan matar ta zo tana ƙoƙarin ɗaga mutane hankali da shirme da shiririta, da gani ma mahaukaciya ce." Da tsananin mamaki Ummul ta buɗe baki tana duban Firdaus da ke zubo wannan uban ƙarya hankali kwance babu ƙofar gaba. "Allah mai iko, dama Janna tana da wata uwa da ta wuce ni ne?" Ummul ta faɗa da mamaki tana riƙe haɓa. Jin abin da ta faɗa ya sa cikin Firdaus wani kartawa. Cikin tashin hankali ta kalli Ummul, sannan ta kalli yarinya da sai yanzu ta kai ga sanin sunanta a bakin Ummul din. Sai dai ganin ba sa kama ko kaɗan, haka ya bata ƙwarin gwiwa akan kawai mahaukaciya ce Ummul din, wanda take ikirarin yarinyar da ko kama ba su da yarta ba. "Ka je tafi Madiya, wannan mahaukaciyar Kana jin abin da take faɗa? Come on my friend Chaga, amshi yarinyar nan mu wuce. Dan ban ga amfanin ci gaba da ɓata lokaci a nan ba, bayan kuma lokaci ƙara ƙurewa yake. A'a, ban gane ba, wai me kuke nufi ne? Ummul da bata gama dawowa daga kogin mamaki ba wanda Firdaus ta sanya ta, ganin mutumin da Firdaus ɗin ta kira da Shaga yana ƙoƙarin ƙwace Janna daga hannunta yasa ta yi maganar a ɗan ruɗe tana riƙe ‘yarta da kyau. Ke baki isa ki saka ‘yata ta mutu ba, ina ji ina gani, na rantse da Allah tun da har mahaifiyar yarinyar nan da kanta ta yarda a cire kodar ‘yarta ɗaya a saka ma ‘yata Ifar, babu abin da zai hana faruwar haka. Firdaus ta ƙara faɗa a fusace. Dan ta lura in ba ta ƙarfi ta yi matar ba sai ta saka asirinta ya tono. Excuse me please, wai menene ke faruwa ne anan? Ya ita tana faɗin yarta ce, ke kuma kina maganar ya ba nata ba ne? Haidar da ya kasa saka ido ya ci gaba da ganin abin da yake faruwa ya faɗa a fusace. Firdaus ta juya da niyyar ta cire komai ta yayya ga rigar mutumin, kuma uban waye ke ƙoƙarin dakatar da ita, sai dai mai cak ta ja ta tsaya lokacin da ta juya suka ido huɗu da Haidar, wanda ganin fuskar ta yasa ya kasa ci gaba da maganar. Ya shiru tare da tsura mata ido na ɗan lokaci, sai nuna ta bakinsa na rawa ya furta, "Firdaus." Dam gaban da ya mummunar bugawa, amma sai ta dake tare da juya ta dubi Rahim don ganin reaction ɗinsa, ganin yadda ya zuba mata ido har da harɗe hannu wanda ya ƙara faɗar mata da gaba, amma tsaban ƙarfin hali irin nata san bata nuna tashin hankali ba, sai ma buɗe muryarta da take ɗan ƙara rabewa ta ce, "Madiya, ka ji wani fa, ni ban ma san shi ba, don Allah kai wani abu, wannan mahaukaciyar matar da saki yar nan mu je a yi aikin nan tun kafin lokaci ya ƙure." Ta faɗa a maraidaice kamar mai neman yardar Rahim ɗin a fari, daga bisani kuma kamar mai bashi umarni. "Firdaus, yanzu ni ɗin ne kike nufin baki gane ni ba? Ni mijinki Haidar?" Magana da Haidar ya sake yana nuna kansa ita ce ta share ma Ummul tantama, domin ko ta tuna tabbas a hoto ta taɓa ganin fuskar wannan makirar matar da ta ji Haidar ya kira da Firdaus. "Ni fa ban san ka ba, dan Allah Rahim kai wani abu, bana son na rasa yata. Na riga na faɗa maka mahaifiyar yarinyar nan ta riga da ta amince da batun ba da kodar nan, kuma an yi gwaji komai nasu ya zo daidai, amma waɗannan mutanen suna ƙoƙarin ɓata mana lokaci da shirman banza da wofi. Wai wace ce wannan mahaifiyar yarinyar da kike ta faɗa ne haka?" Rahim ya tambaya a kosance yana dubanta. "Ai ita ɗin dai ita ce mahaifiyar nata da kanta." Ummul ta faɗa da hakan ya sa kowa dubanta, har Haidar da zuciyarsa ke tafarfasa a sakamakon nuna da Firdausu ta yi wai bata ma san ko shi waye ba. Haka zalika ta kira shi shirman banza da wofi, wai shi ɗin Firdaus ta kira da haka? Ban gane ba, me kike nufi? Firdaus ta tambaya a ruɗe tana jin yawun bakinta ya kafe. "Hakan dai nake nufi, ita Janna ɗin da kika saka aka sato daga school, kika kuma dage akan mahaifiyarta ta amince a cire kodarta ɗaya a saka ma yarki. To ita ɗin ma ai yarki ce da kika yasar a ƙasar London, cikin ikon Allah kuma na tsince ta." Ummul ta sake faɗa hankali kwance, idanunta wasai akan fuskar Firdaus. Maganar Ummul ba iya Firdaus ta ɗaga ma hankali ba, hatta Haidar da ke sauraron su. Shi kuwa Rahim wani irin duba yake bin Firdaus da shi. "Ƙarya kike ko? Ƙarya kike ko? Don Allah ke gaggawar sanar da ni. Ba da gaske kike ba? Wallahi ƙwaƙwalwata ba za ta iya ɗauka ba." Firdaus ta faɗa tana durƙushewa wurin cikin wani irin tashin hankalin da ba a saka masa rana ba. Da ba a saka masa rana ba. Da ba a saka masa rana. Tashin hankalin da ba a saka masa rana. Ina ga wannan ma kaɗai ya ishe shaidar da zai tabbatar da zancenta na cewar Janna dai ɗiyar ce da kika haifa a gidana. Haidar ya faɗa tare da wurga mata hoton da ya samu a hannun Umar jiya. Hoton ya faɗi ƙasa da hakan ya ba kowa damar ganin fuskar Firdaus ɓaro-ɓaro da da jinjira, yayin da duk wanda ya ga Haidar ya ga kuma na hoton 100% zai tabbatar da shi ne. Da wani irin sauri Firdaus ta ɗauki hoton tana dubawa cikin tashin hankali. Ita kam Ummul bata damu ba, ta ci gaba da faɗin, "A shekaru 6 baya na tsinci wannan jinjira da ke hoton nan a can London. Duk irin cikiyar da ne a can ban samu kowa nata ba. Kuma duba da irin rayuwar can ƙasar yasa na ɗauke ta na riƙe hannuna ina kula da ita, na kuma saka a raina Allah ne ya bani wani ahalin ta hanyar bani ita. Duk da karatu nake a wancan lokacin, amma haka na ci gaba da kula da ita har Allah ya nufa na kammala karatuna, sannan na dana shirya da ita da sunan ɗiyata da mijina ya mutu ya bar min." Ummul ta shiru bayan ta kawo nan a maganarta. "Shikenan, na kusa na cuci kaina, tabbas wannan ɗiyata ce, yo Allah, son zuciya ya kusa na kashe ‘yata da hannuna." Firdaus ta faɗa cikin kuka tana mai yin zaman ‘yan boriya wurin. "Tun bayan lokacin da mahaifiyar Haidar ta matsa min har na bar mata gida, duk da a zahirance matsa min ta, amma a zahirin gaskiya shine komai da yake faruwa duk shirina ne, domin ba ni da burin da ya wuce rayuwa ta min daɗi. Shine ma dalilin da yasa na auri Haidar. Sai dai bayan haihuwa da shi na ji sam auren ya fita kaina, don a gani na ko da mun rabu da shi ina da yar da tasilar ta zan zama tamkar ni ke juya gaba ɗaya dukiyar Haidar har ma da na mahaifinsa Alhaji Ali Abbas. Kuma duk wani cin kashi da mahaifiyarsa take min har ta kai ga korata a gidan, duka ƙarƙashin shirina ne haka, domin na wanke kaina a wurin kowa. Shi yasa abin ya tafi kamar yadda na tsara. Lokacin da na bar gidan, kai tsaye tikiti na yanka sai London Domin a burina na je can na ɗan huta kafin na dana fara sabuwar rayuwa ta jin daɗi. Hausawa suka ce kana naka Allah na nashi. To tabbas hakan ne ya faru, domin kwatsam wani tashin hankali ne ya faru a ƙasar London. Aka samu gagarumin hatsarin da aka rasa rayuka da dama. Gudun kar a yi biyu babu yasa a wancan lokacin nima da hatsarin ya afko da ni, na nemi gurin da nake ganin mafi tsaro na ɓoye jinjira ta Minal, domin a burina ko ita ce ta tsira da ranta, sai dai cikin amincin Allah ne ma na kuɓuta ban mutu ba. Hakan yasa bayan lafayar komai na koma wannan waje ko zan ga 'yata Minal, sai dai ban ganta ba. Babu kuma irin cigiyar da neman ta da ban yi ba, amma babu ita. Hakan yasa na haƙura dan ne tunanin ta mutu ne a wannan hatsari. Bayan na da Najeriya kuma na jima abin da ya faru bai bar zuciyata ba, domin har na so ma na samu Haidar na sanar da shi gaskiyar komai, sai kuma ban yi hakan ba. Daga ƙarshe ma bayan Rami ya shigo cikin rayuwata na amince masa muka yi aure. Don rasa 'yata da nai yasa gaba ɗaya rayuwar duniyar ma da ƙile-ƙilenta ya fice min aka. Sai kuma gashi yau cikin sani da kuma biyo son zuciya ina ƙoƙarin cutar da 'yata da kaina. Firdaus ta ƙara maganar cikin wani irin nadama tare da kukan da yake fitowa tun daga ƙasan zuciyarta cike da dana sani. Fahimtar ko da yaushe lamarin ka iya kwaɓewa da su ya sa cikin shammata Dr. Hamna da Chaga kusan lokaci guda suka gudu ba tare da kowa ya lura ba, a asibitin ma gaba ɗaya suka bari. Ana wata ga wata, domin kuwa ba a gama da rikicin Firdaus ba, Mam da ta kasa haƙuri ta ƙarasa gaban Ummul tare da furta, "Ummul Jannata, ke ce?" Sai a lokacin daga Ummul har Ra'im suka lura da ita, a yau cikin matsanancin mamaki kowannensu ya nuna ta da furta, "Ummu!" Shi kam Ra'im cewa ya, "Ummu Asma'u, dama kina raye?" Jinjina musu kai ta cikin hawaye sannan ta ce, "Tabbas ina raye." Mamaki, rudani tare da al'ajabi har ma da farin ciki ta gefe guda su ne suka tarar ma Ummul wuri guda, domin kwa ganin komai take kamar a mafarki, komai da ya faru a asibitin nan da lokacin da ta ga 'yarta Janna da kuma rikita-rikitan da ya biyo baya, har ma da wannan abin mamaki na haɗuwa da mahaifiyarta da ta yi. A lokacin kuma Ruwan ne ganin maganar ba ta asibiti ba ce, ganin mam ɗin ta tabbatar da Ummul 'yarta ce, kuma ita ma Ummul ɗin ta shaida haka, ya sa shi cewa ya kamata su ƙarasa gida domin maganar ba na asibiti ba ce. Raimi ya so bin su ƙwarai, sai dai tahowar da nurse ɗin da ke kula da Ifra ta yi hankali tashi take sanar da su da jikin 'yar ya rikici, shi ne ya hana shi bin su. Hankali tashe shi da Firdaus suka tafi domin ganin halin da 'yar tasu take ciki. Wani irin tamfatsetsen gida Ruwan ya ƙarasa da su a matsayin gidan da mahaifiyar Ummul ke rayuwa, kuma ko da suka ƙarasa ba su samu damar ci gaba da maganar ba, sai da aka tara kowa da kowa na gidan, kwansu da kwarkwatansu a katon falon gidan, sannan mahaifiyar Ummul ta shiga bata labarin halin da ta kasance shekaru 6 baya. A lokacin da ta fita daga gida cikin lalura ta hauka, wata mota ce ta buge ta, aka yi sa'a kuma mutumin da yake tare da iyalansa mutumin kirki ne. Hankali tashi ya fito daga motar domin ganin baiwar Allah da ya buge, sai dai lokacin da idanunsa ya sauka akan ta kirjinsa ya mummunar bugawa da har sai da ya ja baya, yana dafa kirjinsa tare da nuna ta da hannunsa da ke rawa, yana kiran cikakken sunanta, "Asma'u." Hankali tashe matar tasa take tambayar shin ya santa ne, da ƙyar ya iya bata amsa da faɗin ƙanwarsa Asma'u da aka nema kusan shekaru 20 da aka rasa ce. Aiko ba tare da ɓata lokaci ba a lokacin ya ɗauke ta kai tsaye sai Abuja. Dama ziyara ya kawo abokansa a Kaduna har wannan al'amari ya kasance. Ko bayan ƙarasa da ita Abuja da ya kai ta gidansu tare da yi ma kowa bayanin abin da ya faru. Babu wanda bai shiga tashin hankali ba domin sun tabbatar Asma'unsu ce, sai dai abin da ya ƙara tayar musu da hankali shine lalurar hauka da suka same ta ciki. Sai dai cikin ikon Allah satin ta ɗaya cur ta dawo daidai, sai dai ta manta da dukkan memory nata na abin da ya faru tun bayan barin ta gida. Tabbatar ma da kowa hakan da likitoci mabambanta suka yi shine ya wanke ta daga ɓacin rai na barin gida da ta cusa yan uwa da iyayensu da ta cikin so da ƙauna. Kowa yake ba ta kulawa har zuwa lokacin da ta warware da kuma ci gaba da karatun da ta fara tun shekarun baya kafin ta bar gidan, wato karatun likitanci. Kuma duk tsawon wannan lokaci bata tuna da komai ba har sai a daren jiya da ta yi ido huɗu da Ummul har ta suma. Daga baya shine bayan farkawa ta ya kasance ta tuna komai ta kuma gane diyarta Ummul, duk da sanin da ta yi mata gaba ɗaya a shekarun baya duka tana cikin lalura hauka ne. Sai dai abin da ba a sani ba shine wasu lokutan da dama tana da hayyacinta, sai dai ba ta nuna kowa, hatta ko Ummul, domin akwai lokacin da ta sai ta haura watanni da dama cikin hayyacinta kafin daga bisani lalura haukar ta ƙara da mata sabo fil. Kuka sosai Ummul take lokacin da mahaifiyar nata take ba da wannan labari, har sai da ta gama ita kuma ta sha kukanta ta ƙoshi, sannan ita ma ta sanar da su duk tarihin rayuwarta da irin gwagwarmayar da ta sha bayan ɓatan mahaifiyarta, har ma da ɓangaren Aliyu da nasa labarin cikin labarinta har zuwa mutuwarsa ta sanar da su komai har zuwa yau da suke tare. Kowa da kowa na familin Alhaji Mamman Wada ba ƙaramin mamaki suka sha ba, sun kuma tausaya Ummul sosai da jin halin da ta shiga a rayuwa. Daga bisani kuma suka riƙe ta hannu bibbi suka watsar da komai da ya faru a baya. Gefe guda kuma ta tabbatar Janna dai ita ce Minal ɗiya a wurin Haidar. To rayuwa sabuwa, domin ko zuwa bayan wani lokaci Ummul ta kyau sosai, ga wata irin shakuwa ta ban mamaki da ta ƙara shiga tsakaninta da mahaifiyarta. Gefe guda Irin so da kulawa da dangin mahaifiyar nata suke nuna mata kamar sa lashe ta. Ta ɓangaren Haidar ma tana lura da take-takensa akan ta, sai dai bata nuna masa ba. Hakan yasa bayan wata 5 da faruwa hakan, tun yana ɓoye mata sirrin zuciyarsa har ya fito fili ya sanar da ita. Sai dai a karon farko Ummul ta sanar da shi bata da ra'ayi akan soyayya, duk da kafin shi samari da dama na family suna nuna mata santa, amma tun kafin zancen ya nisa take taka musu birki. Sai dai shi Haidar, duk da ita kanta bata ce ga abin da take ji game da shi ba, amma bata jin za ta iya wani aure a rayuwarta, shi yasa ta sanar da shi bata da ra'ayi a lokacin. Bai kare bai tambaye ta shi din ne bata so ko kuwa akan soyayya ne bata da ra'ayi. Bata iya ƙarya ba, Allah ya gani. Hakan yasa ta bashi amsa da ita soyayyar ne gaba ɗaya bata da ra'ayi. Murmushi yayi a lokacin da ta faɗa hakan, bai kuma taso mata da maganar ba har lokacin. Ko da wasa bai ce zai karɓa Janna daga wurinta ba kuma wai dan ta kasance diyarsa. Sai dai lokaci bayan lokaci mahaifiyarsa, wato mama da ta kasance ya ce wurin ƙanin mahaifin Asma'u, ita take saka a kai mata Janna ɗin da sunanta, akan tai mata 'yan kwanaki ko weekend. Gefe guda kuma da wayo da dabara Haidar ya ƙoƙarin janyo ra'ayin Ummul zuwa kansa, domin tun baya damunta har dai kafin ta ankara ta riga ta yi nisa cikin kogin soyayya na Haidar ba tare da ita kanta ta san takamaiman lokacin da hakan ya kasance ba. Zuwa lokacin kuma da aka fara matsa mata da maganar aure, sai kawai ta da komai ta sanar da Haidar shine zaɓenta, ba mahaifiyar Ummul kaɗai ba, hatta ita kanta mama ta yi matuƙar farin ciki da jin wannan daddaɗan labari. Bari kuma a je kansa uban gayyan mai gayya mai aiki, faɗin farin cikin da ya shiga ma kaɗai ɓata lokaci ne. Dangi ma gaba ɗaya an yi farin ciki. Lokaci kaɗan kuwa aka fara shirye-shiryen biki da yake haɗawa za a yi na 'yan matan family da ya kasance saura sati 3 kacal, shi yasa aka shiga tsara biki na nuna sa'a. Kasancewar familin sanannu ne a birnin Abuja da ma Najeriya baki ɗaya, an san da zaman familin Alhaji Mamman Wada. Bayan wani lokaci, cikin aminci da ƙudurar Ubangiji an yi biki an gama lafiya, amare sun tare kowace gidan angonta. Duk da Ummul ta so matuƙa a bata Janna, sai dai mama ta ce ta rage mata wahala, domin Janna za ta ci gaba da zama a wurinta har zuwa lokacin da Allah ya nufa. Zama na lafiya da fahimtar juna tare da tsabtatacciyar soyayyar juna shine ke gudana a gidan auren Aliyu Haidar Ali Abbas da amaryarsa Ummul Janna Mukutar Abdallah. Watanni 2 kacal da aure, ciki ya bayyana a jikin Ummul. Ai ku zo ka ga farin ciki da murna haɗa da doki a wurin Haidar, domin nuna yake kamar wannan shine karo na farko da zai samu ɗa. Sun ci gaba da kula da junansu cikin aminci, so da ƙauna, yayin da gefe guda Ummul bata manta da 'yan uwa da iyayen Aliyu ba, kuma tana yawan kai musu ziyara. Haka ma sosai suke zumunci da momin Imam. Shi ma Haidar ta ɓangarensa, da taimakon matarsa a bar ƙaunarsa, ya yi ƙoƙarin matuƙa wajen canza halayyarsa na saurin fushi da saurin ɗaukar mataki da kuma rashin haƙuri, shi yasa suke zaune lafiya, kuma da jimawa ya koma bakin aikinsa. Ta gefe guda kuma, cikin amincewar Ubangiji aka samu wanda ya ba da kyautar ƙodar da ya daidai da na Ifra, aka yi aiki cikin nasara. Sai dai da yake tun fari Allah ya nufa yarinya ba mai tsawon kwanaki ba ce, sati 1 da yin aikin ta rasu. Firdaus da Na'im ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba sosai yarsu da suka yi, kafin daga bisani su fawwala Allah komai.
A ta ɓangaren Janas da Junaid kuwa sun daidaita kansu. Soyayya har ta yi ƙarfi ma kuwa. Yanzu an daina daru, sun daina 'yar tsama kamar yadda a da suke yi. A daidai lokacin da aka sa lokacin bikinsu za a yi shagalin biki. A daidai wannan lokacin su ma ɓangaren Jenna da kuma Jalal su ma suka daidaita kansu, har ma biki aka fara shirinsa. Ta kowane ɓangare kuma an ɗauki wannan shagalin biki gagarumi wanda za a gudanar hankali kwance don masoya sun saita kansu. Da Allah ya kai mu lokacin biki kuwa aka sha biki, kowace ta tare a gidan mijinta.
Janna a watanni 10 baya ta cire rai da tsammani gaba ɗaya da rayuwa, amma fa shine mutum na farko Jalal da ya bata ƙwarin gwiwa akan rayuwa da ya sa ta ji ba ƙasashe sai lalatacce. Ya kuma aure ta duk da yana da sani akan za ta iya barin duniyar a kowane lokaci, amma ya ce ya ji ya gani, kuma ya ƙoƙari a zaman nasu wurin bata duk wani farin ciki tun kafin ta buƙata. Sai kuma Allah da yake amsa roƙon bayansa, cikin wani ɗan ƙalilan na lokacin ya azurta su da samun ƙaruwa da yau kuma yarinya ke cika kwana 10 ci ba duniya. "Na gode Habibi," Janar ta faɗa lokacin idan tana cikwa da ƙwalla. Kasancewar a yanzu suna falo ne suna zaman jiran bakin nasu da suka shirya ƙwarya walima a iya su kaɗai, sai bakin da za su ƙaraso. "Da me kenan godiyar?" ya tambaya. "Da kuma mai Habibti, na gode sosai da cika min burina. Yau ga ni tare da mijina mai ƙaunata da kuma kyakkyawan jinjiranmu. To me kuma zan nema da ya wuce hakan? Ai shine burina, shi yasa nake gode maka." Ta faɗa cike da murmushi tana dubansa. Shiru ya yana raba idanunsa akan ta ba tare da ya furta komai ba. Ita ma duban nasa take, bata ƙara furta komai ba. Suna tsaka da haka suka ji dubel da hakan ke tabbatar musu da bakin ne suka ƙaraso. Ya tafi zai buɗe, kamar an ce ya ɗaga idanunsa, kwatsam ya hango ta ta tashi da niyyar tafiya sai ta faɗi. Ko wani abin ne da ya faru? Da sauri ya ƙarasa gabansa, na faɗuwa ya shiga ƙwala kiran sunanta. "Habibti, Habibti, lafiya ko? Menene ya faru?"
Sauran maganganun nasa suka tsaya cak sakamakon jinin da ya gani yana zuba daga hancinta. Da sauri ya ƙarasa tare da tallafota cikin tashin hankali yana ci gaba da kiran sunanta. A hankali ta ɗaga manyan idanu da ta sauke su a kansa, tana ɗan murmushi irin na ƙarfin hali, ta kama fuskarsa da hannunta da jinin ya ɗan ɓata. Ka bar kuka ka ji Habibti, idan ka kuka wane ne zai kular min da Baby Kulsum kenan? Da faɗa cikin ƙarfin hali. Babu abin da zai sami ki insha Allah. Kar ka faɗa hakan domin ka faranta min kaji, ko da ma yanzu haka ina cikin farin ciki da ya kasance komai zana san idan na mutu na bar masu tuna da ni da min addu'a. Daidai lokacin da ta kawo wurin azancenta, Janas, Junaid da kuma Ummul da Baby Kulsum ke hannunta, sai kuma Haidar suka ƙaraso wurin a gigice domin tun kwala kiran sunan Jana na farko Jalal ya suka fahimci ba lafiya ba. Hankalinsu ba ƙaramin tashi ba na tare da ita a wannan halin da suka yi. Ba ƙaramin sanya jikinsu ya ba domin ita kam Janas har ta fara hawaye. Tabbas ba zan so na mutu na bar jinjira ba, amma idan na tuna ina da kai sai na ji hankali na kwanta. Kuma ko da yaushe na mutu ina farin ciki domin na samu damar da ba kowa ke samu ba a rayuwa. Na samu nagartaccen miji mai sona da ƙaunata da ahali masu sona da ƙawa tamkar 'yar uwa, abin farin ciki, kuma ga jinjira ta kyakkyawa da ita. Daɗin daɗawa musulunci da na karɓa. Ta kai maganar cikin sanyin murya da kuma ƙarfin hali. Jalal ko hawa yake yi kamar wani ƙaramin yaro, ya kasa furta komai sai sauraron ta da yake. Har zuwa numfashi na na ƙarshe ba zan daina godiya gare ka ba mijina, domin saboda kai kuma dalilin ka rayuwa ta kasance cikin hasken da take yanzu. Na gode, na gode sosai Habibi. Maganar nata ya taho tare da jini da wannan karon har ta bakinta. Duk da ta so ci gaba da maganar kuma kasa ta, sai dai ta nema da Jalal ya dinga karanto mata kalmar shahada tana bin sa. Jikinsa na rawa irin tsuma cikin wani irin yanayi, yana kuma riƙe gam da ita. Ya shiga karanto mata kalmar shahadar, fuskar ta ɗauke da kyakkyawan murmushi take biyawa a hankali har zuwa lokacin da suka ji ta yi shiru. Idanunta na kallon wuri guda, alamar rai halinsa. Fuskar ta yi wani irin madarar kyau ɗauke da kyakkyawan murmushi, tana rungume a jikin mijinta. Sammad bihamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta littafin 'Yar Basaja. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana.